يا رب النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سورة الرحمن عز وجل مكية وهي 77 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Madalla. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Lahadi, daren 4 ga watan Jumada al-Akhira, hijira 1445, wanda ya dace da daren 17 ga watan Disamba, watan 12, watan Kanun na farko, 2023. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu wannan dama mai matuƙar muhimmanci, damar halartar wannan gari na Lau, kuma a wannan ƙofar gida na shugaban ƙungiya na ƙasa, a Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau. Munasaba, kamar yadda bayanai suka gabata, shine saukan karatun yara da suka haddace Alkur'ani a makarantar da shugaba ya ɗauki nauyin kafawa a garuruwa da yawa, daga cikinsu har da wannan gari nasa, garin Lau. Muna wa Allah godiya akan wannan dama da muka samu. Muna wa Allah godiya akan wannan ni'ima. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, kamar yadda aka yi wannan zama har zuwa yanzu lafiya, Allah ya sa a gama wannan zama na wannan dare lafiya, gobe ma a yi duk abin da za a yi cikin nasara.
Kowa da kowa ya koma inda ya fito saliman ghaniman. Yan uwa musulmi, wannan aiki shine aikin musulunci. Wannan aiki da kuka ga ake yi, wannan zama da muka yi a nan, ba hayaniya, ba rawa, ba ɗaukan haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki a bawa halitta, kira zuwa ga mutane a kaɗaita Allah da ibada, sannan a kaɗaita biyayya ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cikin ibadar da za a yi wa Allah. Wannan shine aikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Wannan aiki da kuka ga ake yi, a kafa makarantu daban-daban, a nuna wa karatun Alkur'ani, haddar Alkur'ani muhimmanci na musamman, a kawo tsari a ga cewa an tarbiyyantar da yara akan Alkur'ani mai girma, akan haddace Alkur'ani mai girma. Wannan shine aikin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Allah ka karɓa mana kyawawan ayyukanmu, ka sa har kullum mu zamanto masu kaɗaita ka da ibadarmu, masu nufinka da ibadarmu, ba nufin wani ba. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ƙungiya ce kamar sauran ƙungiyoyi. Kafin a kafa ta a nan Najeriya, an kafa ƙungiyoyi da yawa. Kafin a kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a 1978, an kafa ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, an kafa ƙungiyar Jundullahi, an kafa ƙungiyar Fityanul Islam, an kafa ƙungiyar da ma tafi kowace ƙungiya daɗewa cikin ƙungiyoyin da muka ambata, ƙungiyar MSSN, ƙungiyar ɗalibai musulmi, da wasu ƙungiyoyin. Wannan ina magana kan Najeriya. In ka fita wajen Najeriya, za ka tarar da ƙungiyoyin da yawa. Wannan kuma ba laifi ba ne mutane su haɗu domin aiwatar da wani aiki muhimmi, ko su sa wannan tafiya nasu ko wannan aiki nasu suna, ko ba su sa masa ba, wannan ba matsala ba ce. Ya dai kasance manufarsu ita ce gina addinin musulunci, isar da wannan addini zuwa ga dukkan mutane iya ƙarfinsu, yin aiki tukuru domin karewa al'umma musuluncinsu da imaninsu. Domin wannan yana ƙarƙashin abinda ayoyin Alkur'ani da dama ma'anarsu ta ƙunsa. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: waltakun minkum ummatun.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah maɗaukakin sarki ya ba da umarni, ya ce: waltakun minkum, ya ku al'ummar musulmi, kama daga sahabbai har illa masha Allah, a samu daga cikinku ummatun, Wata ƙungiya. Domin fassara wannan lafazi na umma zuwa Hausa, a fahimta ta, babu wata kalma da za ta ba da wannan ma'ana in ban da kalmar ƙungiya. Don ka ce jama'a, ba Hausa ba ce, jama'a Larabci ne. In ka ce al'umma, har yanzu dai kana cikin Larabcin. In ka ce firka, har yanzu dai kana cikin Larabci. A fahimta ta, ai ya bincike na, wannan lafazi na umma, in dai da Hausa za a fassara shi, shine ma'anar ƙungiya. Domin ƙungiya haɗuwar mutane, abinda ƙungiya take nufi kenan. To Allah Maɗaukakin Sarki ya nemi musulmi, waltakum minkum, ya kasance daga cikinku, ku al'ummar musulmi, daga sahabbai har illa ma sha Allah, ya kasance wata ƙungiya. Ƙungiya duk lokacin da ake buƙata, a kowane zamani, a duk lokacin da aka ga maslahar haka. Illa dai sharaɗin ƙungiyar, domin ta dace da abin da Allah ke so, da abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke so, shi ne aikinta ya dace da bayanin da aka yi daga baya. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Wannan ƙungiya aikinta ya zamanto mai ila alkhairi, zuwa ga alherin nan da shari'a ta sani, alherin nan da Alƙur'ani ya yarda da cewa alheri ne, sananne kenan, alherin nan da hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam suka yarda da cewa shine alheri. Wannan alheri shi ake kira sanannen alheri, shi ya dace da lafazin alkhair, alherin nan da aka sani, wanda aka kawo masa ma'arifa. Yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf. Sannan wannan ƙungiya ta zamanto tana umurni da ma'arufi, abinda shari'a ta sani. Ma'arufi, abinda Alqur'ani ya ce a yi, ayoyin Alqur'ani suka ce a yi, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce a yi, sun san da shi, sun san cewa kyakkyawa ne. Wa yanhauna anil munkar, ya zamanto kuma suna hani, ko ƙungiyar nan tana hani da abin da ba a sani ba, munkari, abin da aka yi musunsa. Wane ne ma wannan musu? Ayoyin Alkur'ani. Duk abin da ayoyin Alkur'ani suka yi musunsa, suka ce ba daidai ba ne, wannan ƙungiya ya zamanto aikinta kau da shi, yaƙi da shi, kiran mutane domin guje masa. Duk abin da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ba su yarda da shi ba ko bayi da kyau, wannan ya zamanto munkari. Wannan ƙungiya aikin ta ya zamanto mai yana hana wannan abin. Idan wannan umma, wannan ƙungiya, abin da muka faɗa ɗin nan, kira zuwa ga alherin da shari'a ta sani, umarni da ma'arufin da shari'a ta sani, hani da munkarin da shari'a ta sani cewa shi munkari ne, ba wai kawai kai ra'ayinka ba ga haka bai dace ba, kuma ya zamanto bai dace din ba idanun shari'a, ba dole ba ne. Saboda haka ra'ayinka kawai, tsuguran ra'ayinka, tsuguran ijtihadinka ba da kima matuƙar shari'a ba ta ƙarfafa shi ba. Abinda muke nufi da shari'a a nan, ayoyin Alkur'ani mai girma da kuma hadisan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam masu daraja. Kamar yadda muka ambata, wannan ƙungiya da Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau yake jagoranta a halin yanzu, An kafa ta shekaru 45 da suka wuce. Sai ƴan watanni ne babu. Sai ƴan watanni ne babu. In ka cire February da January da mu shigo shi ba, da kuma kwanakin da suka rage mana cikin Disamba, in ka cire kwana 13 na March na 2024, waɗannan su ne za su hana ya zamanto shekara 45 da kafa wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya kafa ta ya dace da shari'a. Muna fata kuma ayyukanta ba su wuce layin da ko da'irar da muka ambata ba: Ad-da'watu ila alkhair, al'amru bil ma'ruf, an-nahyu anil munkar. Babu shakka ka tara mutane, ka roƙe su, ku zo bayin Allah, ku zo in ga muku ga yadda Allah ya ce cikin matsala kaza domin ku yi, ga abin da Allah ya ce cikin matsala kaza domin ku guje masa, ku zo ku taru. Wannan aiki ne daga cikin ayyukan Annabi. Wannan aiki ne daga cikin ayyukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aiki ne daga cikin ayyukan tabi'ai da tabi'ut tabi'in. A yi makaranta domin yara su haddace Alƙur'ani, domin yara su san Alƙur'ani. A yi makaranta domin yara su haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su san hadisan manzon Allah. A yi makaranta domin yara su san hukunce-hukuncen musulunci, su haddace hukunce-hukuncen musulunci. A yi makaranta domin yara su san sana'a, sana'ar duniya, yadda za su kare kansu, rayuwarsu ta yi kyau, su ji daɗin bauta wa Allah. Wannan aiki ne da ya dace da shari'a. Saboda haka madallan wannan aiki, gina irin makarantun da shi shugaban ƙungiya ke ginawa, madalla da wannan gini, madalla da wannan aiki. Ba da goyon baya, kawo yara zuwa ga irin waɗannan makarantu, yin duk wani abu da zai bunƙasa shari'ar musulunci, da zai bunƙasa ilimin musulunci, da zai bunƙasa ilimin Alƙur'ani, da zai sa a haddace Alƙur'ani, da zai sa a ƙara a tsare haddar Alƙur'ani da aka yi, madalla da irin wannan aiki. Waɗannan ayyuka su ne ma'anar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Ba mu da wata manufa, ba mu da wani abu da ya wuce wannan, ya ku bayin Allah mutanen Lau. Ba mu da wani abu sai wannan. Ba ma tallan komai sai wannan. Ba mu da wani abu da za mu ba ku. Ba mu yi kirarin muna da wata karama ba, ko mu sa wasu su yi kuɗi ko wasu su tsiyace. Ba mu da wannan, ba mu da wannan iko. Mu bayi ne na Allah. Aikin mu da'awa, kiran mutane zuwa ga yin riko da Alƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gujewa bid'a. Ɗazu shugaban majalisar malamai na Taraba cikin bayanansa ya ishara da munin bidi'a, domin bidi'a da shirka wani abu ne wanda ba sa rabuwa gaskiyar lamari. Ko da dai sunannakinsu ya bambanta, amma akwai talazumi tsakaninsu su biyu. Ku lura da kyau, duk wanda ya zamanto mai bidi'a ne, to kuma yana tare da shirka ai. Domin aikata bidi'a na nufin wato gujewa ko yin tawaye ko juya baya ga ma'anar Muhammadun Rasulullah. Domin ma'anar Muhammadun Rasulullah, yarda da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, shine kada ka bauta wa Allah sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bauta wa Allah. Randa ka ce kai akwai abin da zaka kirkira wa kanka na bautan Allah wanda ba Annabi ne ya ce ka bauta wa Allah da shi ba, Gaskiyar lamari, ka taka ma'anar Muhammadun Rasulullah. Shi ko Muhammadun Rasulullah ɓangare ne na tauhidi, domin kalmar tauhidi ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wanda kawai ya ce la ilaha illallah amma bai yadda da Muhammadu Rasulullah ba, wannan ba a kiransa mai tauhidi, ba a kiransa mai tauhidi. Wannan shi yasa ba ma cewa Yahudawa masu tauhidi, ba za mu cewa Nasara masu tauhidi ba, domin ba su yadda da Muhammadun Rasulullah ba, ba su yadda da ma'anar Muhammadun Rasulullah ba. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, a guje wa bidi'a. Aikata bidi'a yana rusa tauhidin mutum. A guje wa bidi'a. Shi yasa hadisai da dama suka inganta inda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake tsawata wa al'umma cewa kada su aikata bidi'a. Imamu Muslim ya ruwaito hadisi daga sahabi Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza khataba ihmarrat ayna wa ala sautu washtadda ghadabu hatta ka'annahu munziru jayshin yaqulu sabbakum wa massakum wa yaqulu amma ba'd. Fa inna asdaq alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Jabir ibn Abdullah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana wa mutane jawabi a munasabobi daban-daban ko yana musu huɗuba, ihmarrat aina, idanunsa sukan yi ja, wa ala sautu, sautinsa kan ɗaukaka sama, washtadda ghadabu, fushinsa yakan ƙaru, hatta ka annahu munziru jayshin, har dai kayi tsammanin cewa kamar wani mutum ne da ya rugo a guje yana daga bayan gari kuma ya hango sojojin abokan gaba za su auka wa garin, su kakkashe wanda suka samu daman kashewa, su kama a matsayin bayi wanda suka samu daman kamawa. Ya rugo yana cewa ga fa abokan gaba za su auka muku cikin safiyar nan ko cikin maraicin nan. A cikin ruwayoyi da yawa na wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi yana cewa bu'istu wasa'atu ka hatai, an aiko ni kuma ni da tashin kiyama kusan muna tare, bayan aiko ni ba za a ɗauki lokaci mai tsawo har can ba kiyama za ta tashi. Daga nan sai ya ce fa inna asdaqal hadithi kalamullah, sannan ku sani mafi gaskiyar zance maganar Allah, sannan wa khairal hadi hadi Muhammadin, wato mafi kyawun hanya. A wata ruwa wa khairul huda huda Muhammadin, shari'a mafi kyau, shari'a da za a sifanta da cewa tana da kyau ita ce shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Sannan sai ya ce dukkan bidi'a bata ce, dukkan bidi'a bata ce, sannan dukkan wata bata ta dace da kai mai yinta cikin wuta. Irin wannan hadisi ya sake inganta daga da yawa daga cikin ashabu sunan su Abu Dawud, su Tirmizi, hadisin Irbad ibn Sariya, inda sahabi Irbad ibn Sariya yake ba da labarin cewa wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan balighatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun.
فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، عضوا عليها بالنواجذ، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, mutanenmu na Lau, garin da muke matuƙar ƙauna, ku gode wa Allah, ku gode wa Allah, ɗanku yake jagorantar irin wannan aiki. Kuma aiki ne da tun daga nan duniya zahiri ake ganin fa'idarsa. Irin wannan makaranta, ayyuka da dama na alheri da ake ta yi. Saboda haka ku kam ya kamata a ce ba ku ba bidi'a, ko ana ha maza ha mata. Wannan yana daga cikin irin godiya da za ku yi wa Allah Maɗaukakin Sarki, har ma talakawa su fahimci cewa lallai akwai irin wannan godiya tare da dukkan mutanen Lau. A yi riko da sunna ciki da waje, babu abin da mutum zai yi alfahari da shi irin riko da sunna. A ce kai addininka shi ne addinin da Annabi ya ce addini ne. Sallarka ta zamanto irin ta Annabi, irin sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Hajjinka haka, zakkarka haka, azuminka haka, mu'amalarka da mutane irin mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane su yi da 'yan uwansu. Aurenka haka, zamanka da iyalanka haka, zamanka da maƙwabtanka haka. Babu abin da ya fi wannan a matsayin wani abin da mutum zai yi alfahari da shi. Mu yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu gode wa Allah da samun masu kiran mu zuwa ga sunnar Annabi sallallahu ta'ala wasallam, ba masu kiran mu zuwa ga a girmama su ba, ko a nuna cewa su suna wani abu ne daban, suna da darajoji kaza ko darajoji kaza, ko sai sun ba da kaza da kaza. A'a, wannan da'awar kyauta za a yi ta, kyauta ake yin ta. قل لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الله رب العالمين. Masu da'awa suna tsammanin biya wurin Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin talikai. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Kuma gobe lokacin da wato za a yi wannan buki na saukan Alƙur'ani ko kuma saukan waɗannan yara ko gamawar su haddan Alƙur'ani, muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a yi cikin nasara. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana yara masu hazaƙa. A ce wata shekara mai zuwa ba, nawa yanzu muke da su, 31 ne ko 32? 33. A ce wata shekara sun kai 40 da wani abu ko ma fiye da haka. Kuma shi shugaba muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alheri, ya ƙara albarka cikin harkokin kasuwancinsa, ya ƙara albarka cikin zuriyarsa, ya taimake shi, ya tsare shi daga dukkan wani makruhi. Dukkan 'yan uwa da ake tare da su a cikin wannan aiki na da'awa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Allah ka tausaya mana, ka mana jagora. Ƙasar mu, ya Ubangijinmu, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Irin wahalhalu da ake ciki na tsadan kayayyaki, Allah komai na hannunka, ka kawo mana sauƙin abin, ka wadata ƙasar mu ta zamanto misali wurin samun yalwar ko da ko walwalar ɗan ƙasan. Allah ka amsa mana, ka biya mana wannan buƙata. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.